Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wai cikin ƙaya, kashi na 15. Haɗe zuciya kawai Jawad ke ta faman yi, shi kaɗai san me yake ji da yadda ƙirjinsa ke zabalbala azabar ƙunar zuciya. Shi Shahuda ta zubar mu da ciki duk da gargaɗin da ya akan kada ta aikata hakan. Doktor dai tunda Jawad ya fice sai ya sauke da nauyin ajiyar zuciya na share gumi. Miƙewa ya ɗan leƙa kansa ta ƙofar da Jawad bai rufe da kyau ba. Sai da ya hango sun fice sannan ya sauke numfashi na tura ƙofar ya murzaki. Ya koma jikinta ya lafiya na rantsa ido, hannunsa dafe da ƙirjinsa. A ransa yana ayyana tsaurin ido da tsantsakwarar jinin Jawad. A fili ya furta, "Tabɗi, waɗannan ai su ne mazajen gaskiya." Kowa ofis ma da suka isa kowa yau a muskile ga Jawad, duk da babu wani ɓacin rai a fuskarsa ko nuna damuwa, ya shige ofis abinsa. Kusan mintuna 5 ya aiko a yi masa kiran Aliyu. Ba ɓata lokaci Aliyu ya amsa kiransa da gaggawa. Bayan sun gaisa cikin musabaha, Jawad ya miƙa wa Aliyu ledar da ya ɗauko sirinji jiya a gidan Shahuda yana faɗin, "Ina so na san hoton yatsun wane ne a jikin sirinjin nan, Aliyu, yanzun nan." Cikin girmamawa Aliyu ya amsa yana faɗin, "Okay boss. Ka bani nan da mintuna 40 ko ma ƙasa da haka." Hannu kawai Jawad ya ɗaga masa ba tare da ya ce komai ba. Aliyu ya fice, shi kuma ya shiga wata sabgar daban. Kusan awa 1 sai ga Aliyu ya dawo, sai da nemi afuwar Jawad na daɗewar da ya yi. Sannan ya zauna ya miƙa masa ledar da sirinjin yake cike da sakamakon binciken. Amsa Jawad ɗin ya yi da faɗin, "Thanks my dude. Babu godiya tsakaninmu. Amma akan case ɗin me?" Murmushi Jawad ya masa yana ci gaba da duba takardun gabansa. Ya ce, "Share kawai Ali ga danga kusar yaƙi. Su Hafiz fa?" Kaɗa kai kawai Aliyu yayi, bai matsa akan sai ya ji ba. Ya ce, "Hafiz da Raus ina ga suna kan aikin nan. Jabir kuma yana ofis. Ni ma kam ina ga zuwa yamma zan ziyarci unguwar can. Dan ya kamata mu dan fara motsi akan case ɗin nan. Tunda Allah ya samu ga ƙarshen wannan, saura shiga court kawai ya rage. Amma wannan aikin na lura kamar zai zama na ba sa jini shi." Idanu Jawad ya dago yana kallon Aliyu sosai. Ya lashe leɓensa na ƙasa da ya bushe sannan ya tura sa cikin baki, sai kuma ya fiddo yana janye idanuwansa daga kan Aliyu da murmushi kwance kan fuskarsa yana faɗin, "Wani zai zama mai sana'ar kifi kenan." Dariya Aliyu yayi, "Kai haba boss, wannan lokacin kuma ta nan ka bullo?" Cikin taɓe baki Jawad ya ce, "Mutanen duniyar ne sai ka musu duniyanci kuke zama kuma duniyar tare." "Haka ne kan boss, kenan yau akwai zama." "Eh to ban ci a'a ba, amma daga mawuya. Dan akwai wani rami na cikin gida da ni ma nake son cikewa. Maybe za ku bani yau kawai na ƙarasa." "Ai ya zama dole boss, Allah ya ba da sa a cikonsa da alkhairi to." Amin kawai je ya faɗa yana haɗiye ɗacin da ke riƙe masa makoshi. Daga nan Aliyu ya masa sallama ya fita. Kusan mintuna 20 da fitarsa, Jawad ya ɗau ƙaramar waya sai ya kiran Dr. Tayyib. Yana ɗagawa ya ce ya zo ya same su a ofis. Kamar yadda Jawad ya yi wannan ɗinsa bai ɓata lokaci bai iso kuwa. Gimba ne ya kawo su a ofis ɗin. Jawad da ke ta faman aiki da kwamfuta bai kuma motsawa balle ya kalle su, har Dr. Tayyib ya zauna. Sai da kusan mintuna 2 suka shuɗe ne ya fara magana ba tare da ya bar aikin da yake yi ba. "Ka san wani aiki za ka yi min?" "A ai labai sai ka faɗa." Jawad ya ɗan kalle sa sai kuma ya mai da kansa ga aikinsa ya ci gaba da faɗin. "Yatsun hannun duk jama'a gidan Alhaji Ali nake buƙata. Amma ban da Kasim da shi Alhaji Ali. Ya rage naka ka bi hanyar da ya dace ka aikata, ko kuma kai rawar kai ni na gargaza maka kunya babu ruwana." Cikin haɗiye yawu dakta ya ce, "Wannan mai sauƙi ne mai gida. Na fi ka sanin sauƙinsa, dan da na so zan je ne kai tsaye na nema ba sai na bi ta hanyar kowa ba. Ina da nawa dalilin sako ka a cikin aikin ne kawai." Ba ƙaramin faɗuwar gaba dakta ya ji ba, ya haɗiye yawu da kire na fiddo idanu kamar kwartan da mai gida ya kama da faran magariba. Jawad ya ce, "Kar ka tsaya kallo na, lokacin ka ya fara daga yanzu." Miƙewa ta yi biye masa sallama ya fice. Idan na ce muku ban fara ganin canji a rayuwata ba na yi ƙarya, don kuwa ilimi tubali ne mai ɗaga darajar kowane mai fafutukan neman sa. Idan ka ga saɓanin ci gaban ka a cikin sa, to lalle baka bi hanyar da ta dace ba wajen samun sa. Kasancewa su Ummi manyan yara ne wayayyu, wayewa kuma mai tsafta, tuni sun fara ɗora ni bisa layi. Musamman salo-salo na tsaftace jiki da na tsara rayuwa in har kana da ikon ribatar gobanka. Tabbas ni baƙa ce, amma na yadda jin daɗi kan saka ko da kai baƙi ne, baƙin ya kasance na musamman mai ɗaukan hankalin idanun mai kallon ka. A yanayin da nake ciki da sauyin iska da na fara samu tun a gidan dad, sai suka sake tasiri a yanzu a gare ni. Gashi dai makaranta muke, makarantar ma boarding school, sai dai ta kasance ta musamman, dan bambancin da rayuwar gidan ma kalilanci. A nan kawai dai baka ganin iyayenka ne, ba kuma a ganin gari da jama'a tunda a killace muke. A hankali aka fara sani na saboda su Ummi yan babu sauƙi ne. Group ɗinsu sanannen group ne ko a cikin yan mate ɗinsu. Musamman saboda ƙoƙarinsu da ƙwazo da Allah ya ba su. Kowanne za ka ga gwarzo ne a wani subject. Hakan yasa har malamai ma ji suke da su ainin. To sai shiga cikin su ni ma na kuma ƙarfafa fahimta ta da tun a baya rashin gatan samun gurbin karatu mai kyau ya raunana shi. Ba karatu kaɗai ba, daidai da yadda ake tafiya, saka sutura zuwa magana, babu abin da su Ummi ba sa koya min. Ni wani lokaci ma har mamaki suke bani su a ina suka koyo. San bana nuna wani girman kai a gare su balle turjiya. Komai suka ce ne in har bai saba ma shari'a ba ko taɓa tarbiyyar al'adata, nakan amshe shi hannu bibbi na riƙe, na kuma ba da himma wajen fahimtar sa. A hankali komai na ya ci gaba da canjawa, ga jarabawa na gabato mu, wanda zuwa yanzu ƙofar gaba bana ji akan zuwanta. Dan ina da yaƙinin insha Allah ni ma za a goga da ni a filin dagar. Turanci kamar yadda yake zama min a harshe zaka sha matuƙar mamaki da tunanin tun ina da ƙuruciya na tashi da shi a baki. Tsoron mutane da kuka sani da shi zuwa yanzu kam ya fara guduwa, dan ji nake a gaban kowa zan iya fita a dama da ni akan abin da ya kamata. Sai dai kunya da ke ƙara martaba da ƙimar mace a koda yaushe tana nan daram a jikina da ayyukana bata fita ba.
Hatta wani abu idan su Ummi suka yi, nakan ji nauyinsa har ma na kasa saka baki ko kaina a ciki. Sukan ta sani da dariya sosai har ma su koma tsokanata. Ba zan ce har yanzu Nazifa ta saki jiki da ni ba, amma dai ba ta ɗauka ta da zafi kamar da. Akwai malami da daɗin Ummi ya ajiye mana yake zuwa duk yamma ta fannin ilimin addini. Hakan ne saka na fahimta abin da ya zauna da tarbiyyar su Ummi akan tsari, ba tare da wayewarsu ta zarce ka'idar da addini ya shimfiɗa ba. Lalle a ko'ina in har kana son ribata ilimi, to ka ɗauki duka biyu ka riƙe. In har da ilimin addini babu yanda za a yi ilimin boko ya dilmiya ka koyi da nasara, kamar yadda na ga sa'an da Shahuda sun zama. Wayewar mai riƙe da ilimin addini da na zamani a duk inda take dole ne ta burge ka, don za ka ganta cike da tsafta da nutsuwa, babu shirme ko rawar kai a ciki. Allah ka ba mu ikon cin riba ilimi a duniya da kuma lahira, ba mu cinye rabon mu a nan duniya ba. Zuwa yanzu kam ina jin kewar gida. A duk lokacin kuma da sabbin ƙawayena suke ba da labarin ahalinsu, ni ma nakan ba da labarin rayuwata ne da iyayena na gidan haya. Sukan yi mamaki sosai, don su san ba su taɓa tunanin ana samun makamancin wannan rayuwar ba. Nakan yi murmushi don bana ganin laifinsa sam. A yanda rayuwa da duniya suka rene su, ba za su kawo ma kansu tunanin akwai masu buƙatar ko da kwatankwacin irin tasu rayuwar ba. A koda yaushe sukan shiga damuwa da tsantsar tausayi na, har ma da waɗanda suke da irin tawa rayuwar, ko ma wadda ta fita. Har zumuɗi suke na ba su labari. Sannan suna ɗaukar kansu alƙawarin za mu zama masu taimakon wasu mu ma a nan gaba da izinin Allah. Gaskiya rayuwarsu ta burge ni, duk da kasancewar su ‘yan gata iyayen sun yi ƙoƙarin tsayawa a tarbiyyarsu. Ta waɗanda ke da rauni a cikinsu kuma sun haɗa sun daidaita ta akan kyakkyawan bigire da shi ma zai amfana tun ba yanzu ba. Dan sun tabbatar min tun daga JS1 suke tare a makarantar. Hakan ne ma ya dasa shakuwa mai yawa a tsakaninsu, har ma da ƙulluwar zumuncin iyayensu. ‘Yar uwar Ummi da ta rasu na maye gurbinta san ba sa iya manta ta. Kullum cikin bani labarinta da kyawawan ɗabi'unta suke. Hakan ne yasa na fahimtar ma duk ta fi zurfin ilimin addini da kulafacin kulawa da shi. Wannan ita ce matakin nasara ta ta farko da ni Bilkisu Adam Makaho na fara tsinta a duniyar da a baya nake kallon bata buƙatar bani filin da zan zuƙi iskar cikinta a baya. Shahuda ta ɗan samu sauƙi, sai dai fargabar cewa ta hana ta sukuni sam. Gashi a yau ko iyasa ba su gani ba a gidan. Kusan ƙarfe 3 na rana sai ga Dr. Tayyib ya zo gidan. Lokacin duk suna falo, Kasim ne kawai babu a gidan. Shahuda na kwance akan kujera ne doguwa, kanta na kan cinyar Momi. Karanta na kwance daga kusa da ita. Sai Amila da Jack da Salma waɗanda shigowar su gidan kenan. Sai da Dr. Tayyib ya ba musu Salman hannu suka gaisa. Sannan ya zauna yana gaida Momi idansa akan Shahuda da ke taɓa ta rai. Dan ta san allura ya zo ya mata, ita kuma ba ta santa. "My patient, yaya jiki?" ya faɗa yana mata murmushin yaƙi. "Fine" kawai ta ce masa ta ɗauke kanta. Bai damu bai ce, "Alhamdulillah, yanzu dai babu ciwon mara ko?" Kanta kawai ta ɗaga masa, shi ma bai sake cewa kuma bai shiga haɗa allurar da zai mata. Kasan zuciya sai na tunanin ta yadda zai bullo a aikin Jawad. Da ƙyar Shahuda ta tsaya aka yi mata wannan allura saboda tsabar ta bara har da kukanta. Sai da ta gama komai ne ya gyara zama yana mata bayani yadda za ta kula da kanta. Ya fito wasu ‘'yan kwalaban magani, ɗaya ya miƙa ma Salman da ke kusa da shi yana faɗin, "Salman, ko ka san wannan maganin?" Karɓa Salman ya yana dubawa, da ta yi sake ɗiban guda biyu miƙa ma Amila da Jack suma. "Kuma ku duba ku ga ko kun san shi." Su ma ba su musa ba suka amsa. Ita ma Mumi da Shahuda duk ya miƙa musu. Da farko dai Shahuda kam ta ƙi amsa, a cewa ta karya ishe ta. Me kuma ta tuna? Oho mata, sai ta miƙo hannu ta amsa. Salman da Amila suka fara maido masa da kwalaban suna faɗin, su dai ba masu gane kan maganin ba. Kwalayen kwalaban ya miƙa musu, duk suka saka da kansa nan ya amsa mai da ajaka. Jack ya kalli Dr. Tayyib cikin nuna shi ɗin ƙwararre ne ya ce, "Wannan ai maganin hana ɗaukar ciki ne. Macen da ba ta haihuwa ma akan bata ta gwada shi kamar wasu watanni kafin ta dakata." Murmushi Dr. Tayyib yana jinjina kai alama gamsuwa da bayanin Jack. Ya miƙa masa kwalin shi ma ya saka yana faɗin, "A lalle ka san magani kam sosai." Jack ya ji daɗin yaban da ake masa, ya miƙa doctor bayan ya saka a kwalin yana sake bajewa a kujera. Su masu Shahuda duk ba su yi suka saka ita da Momi, ya mishi abin sai mai da a jaka. Ba tare da ya musu wani ƙarin bayani bai musu sallama ya tafi. Kaf ɗinsu babu wanda ya kawo wani abu a ransa game da maganin da Dr. Tayyib ya nuna musu. Gara ma Momi ta jawo shinsa sosai, dan ita gani take kawai doctor ɗin nasu yayi hakan ne dan ya nuna wa Shahuda hanyar ɗaukar mataki a gaba. Ita ko yanda suka tsara yanzu nan da kwanaki kaɗan Shahuda za ta koma ɗakinta. Ko Allah zai sa a dace wani cikin ya shiga. Dan jiya dai ta daure ta je gida ta ma Mama Atika da ƴan uwanta bayani akan matsalar Shahuda ɗin. Dukkan sun nuna rashin jin daɗin su da tausayin Shahuda, sai dai kuma hankalinsu ya tashi. Dan a ganin su in har Shahuda na da wannan matsalar to kenan yaushe ne zai fara zaman da za su samu cikar burinsu. Uncle Uwais da ya kasa haƙuri sai cewa yi, "Anya ko kuna ganin ba za mu ɗauki mataki ba? In dai haka ne fa zaman Shahuda da Jawad ba zai mana wani amfani ba kenan. Ko dai mu sake dubawa cikin yaran nan sai mu aura masa wata." Tsit malin yayi, kowa ya kasa magana, sai dai fuskar Momi ta nuna alamun bacin rai. Mama Atika ce ta katse shirin nasu da yin gyaran murya. Cikin muryarta ta tsufa ta ce, "Maganar Uwais na kan hanya, haka ma shawararsa mai kyau ce. Sai dai akwai rudani a cikin hakan, musamman akan ku kanku zumuncin ku." "Gaskiya ne maganar ki mama, gashi kuma ba mu da damar sako wani cikin ƴan uwanmu. Duk da na daɗe da ji a raina kowa na da nasa burin wallahi. Suna ɓoyewa ne kawai don a ce suna son yaran sosai. Musamman ma yaya Nasiru da kuke ganin sannan ko?" Nan ma duk shiru suka sake yi, sai Momi ce a hasale ta ce, "Amma gaskiya idan aka yi haka ba a yi wa Shahuda adalci ba. Ai kamata ya mu nemi magani kuma fitar da cikin zai ke zama din, ba wai mu tunanin yi mata kishiya ba. Sannan ku kuna ma zaton shi yaron zai yadda da wannan kwamacalar? Shahuda ma da yake so yaya muka kulla auren nasu balle kuma yanzu. Mu dai sake tunani amma ba wannan ba." Kowa ya gamsu da bayaninta, duk da dai ta nuna akwai taya kishin ɗiyarta a ciki.
Daga ƙarshe dai sun yanke shawarar nema wa Shahuda magani, sannan su maido ta ɗakin ta da wuri, ko Allah zai sa a dace ciki ya shiga da wuri. Dr. Tayyib da ya samu abin da ya zo nema, yana fita ya soke ajiyar zuciya. Mota ya shiga, bai zauna wasa ba, ya koma ofis ɗin Jawad. Lokacin jiya yana tare da su Jabir akan tsara aikinsa da za su samu ɗan ba. Bayan saƙon zuwan Dr. Tayyib ya zo masa ta hanyar Gimba. Bai fito ba, sai Gimba ya ba mu dama amsa saƙon a wajen dakta. Gimba na tsaye, Dr. Tayyib na bashi kwalayen kwalaben da ya samu fingerprint ɗin su Shahuda. Sai ga Kasim ya fito daga ofis. Aiko su idan sa karab akan su Gimba. Dimbin mamaki ne kama shi ganin family doctor ɗinsa anan. Ya yi saurin ciro wayarsa daga aljihu, ya ɗauki Dr. Tayyib da Gimba a hoto. Lokacin da Kasim ya shigo gidan, duk Shahuda sun tashi. Amila ce kawai a falon, ita ma tana cin abinci a dining. Yanda Kasim ɗin ya shigo ne ya saka Amila kallonsa, ita da Amina da ke gyaran falon. Cikin tsawa tsawa ya ce wa Amina, "Ke, tattaro min kowa da kowa na gidan nan." Da to Amina ta amsa cikin girmamawa. Ta so Amila ta yi daga falon tana tambayar sa ko lafiya? Bai ba ta amsa ba, sai ƙoƙarin danna wayarsa yake domin san neman hoton su Dr. Tayyib da ya ɗauka. A haka da suka fito suka same su har da Shahuda da ke fama da kanta. Kowa ya zo sai ya masa tambayar lafiya. Ganin duk sun hallara, ya bi su da kallo yana faɗin, "Jawad ya zo gidan nan yau?" A tare suka girgiza masa kai, kowanne da mamakin tambaya akan fuskarsa. Kasim ya kuma cewa, "Dr. Tayyib fa?" Salman ya ce ya zo, har ma ya ma Shahuda allura. Dariya sosai Kasim ya sanya, sannan ya tafa hannaye, wanda ta saka su duk zuba masa idanu. Momi ta katse sa. "Kasim, lafiya ka kuwa? Menene abin dariya to anan?" "Momi, ba za ki gane ba, ni da na san Jawad ba zai taɓa bari ba. Da Tayyib zo gidan nan bayan allura me yayi?" Amila ta ja gajeren tsaki, "Iya allura yayi mana, sai wani shirman sa nuna mana wai ko maganin hana ɗaukar ciki. Ni jakin ma har ya wuce ban fahimci manufarsa ba." Saurin katse ta Kasim yayi, "Ke sha sha sha, ai kai mai da jakan. To lalle akwai manufa, dan ina da tabbacin aiki Jawad ya saka shi. Dan na ga Dr. Tayyib a ofis ɗin yanzu nan, ya ma bakin ba direban Jawad wasu kwalaye." Dukkan su idanu suka zaro waje har da Jack. Dan da turanci duk suke magana saboda Jack ɗin ya fahimta. Mami ta ce, "Ni ban gane ba, kai me ka fahimta to?" Cikin taɓe baki ya ɗage kafaɗu Kasim ya ce, "Cikin sai ki bin ba a mana. Ki binciki yarki Momi, dan akwai abin da take ɓoye miki. Kuma duk wanda ya san da hannunsa a cikin, wallahi ya kuka da kansa. Dan Jawad ya fi ku iya burkicewa. Aikin banza kawai, kun jawo mutane asara. Ku duba nan ku gani." Ya kare magana yana mika musu wayarsa a hasale. Dukansu jikinsu tsuma yake, musamman Amila da Jack da Shahuda. Ita kanta Mummy zuba ce ke karyo mata a kowace ƙofar gashin jikinta. Tsabar ɗumi da ƙwaƙwalwa kanta ta ɗauka, ta ma rasa abin faɗa. Dukansu babu wanda bai ga abin da ta yi ke miƙa wa Gimba ba. Kwalabin da ya ba su ne fa. Mummy da jikinta ke mazari ta juya tana kallon Shahuda da ke a birkice, kasa ce mata komai tai. Ba Mummy da Shahuda ba, kowa ma a birkice yake. Hatta Salman da bai san komai ba ya wiki-wiki da idanu. Daga nan kowa kai kawo ya shiga yi a falon. Shahuda, Amila, Jack, kowa yana tunani ne akan a ina matsalar take. Yaya aka Dr. Tayyib ya je ga Jawad? Amila da ta san yadda suka yi da Dr. Tayyib, zuciyarta sai tsitsinkewa take, zargi biyu ne a ranta. Ko dai dakta ya samu Jawad da gaskiyar batu, ko kuma Zaitun ce ta faɗa ma Jawad. To amma ai Zaitun bata san wane ne zai amfani da allurar ba. Ita kawai sun nemi sanin likita ne ta hanyar ta. Ta yaya za ta sami je da magana abin da bata sani ba? Kenan a ina matsalar ta fito? Amila ta faɗa a fili ba tare ta sani ba. Duk kallon da suka yi kuwa, Momi ta ce, "Amila, me yake faɗa ne?" Cikin ina Amila ta ce, "Momi, ban ce komai ba." Kasim ya ce, "Yarinya zaki maganta ne. Ai da matar da abin nan ya faru, wallahi na fahimci baki da gaskiya." Tsaki Amila ta ja mai mugun ƙarfi tana hararar Kasim. "To masharanci, ni kaɗai duk faɗin gidan nan ka samu idanu, so kake ka kala min shari? Ai ba ni cikin ki a jikina balle ka ce." A harziki Kasim ya kan Amila ta zuba da gudu ta shige ɗaki ta kulle kanta. Cikin matuƙar fushi Kasim ya ce, "Momi, kina gani ko? Ni wani ‘yar iskar yarinya take faɗa min duk abin da ya zo bakinta? Ƙanwata ta huɗu?" Cikin damuwa Momi ta ce, "Kasim, dan Allah ka bar ni ji da abin da ya dame ni. Shahuda, in hazubar da cikin nan kika yi, wallahi kin cutar da mu kuwa." Sake ɓaci ran Kasim ya ganin Momi ta nuna halin ko in kula da abin da Amila ta yi masa. Shahuda kan bata iya ba Momi amsa ba saboda jirin da ke ɗibar ta. Ganin ta kawai suka ta zube a ƙasa wanwara. Bayan jiya ya koma ofis ne Gimba ya je kai masa abin da Dr. Tayyib ya kawo. Jawad ya amsa yana buɗe ledar da aka zubo su a ciki. Ɗaya bayan ɗaya fiddo su ya duba. Ya yi guntun murmushi saboda kowanne da alama da Dr. Tayyib ya yi kwalin, yanda za a gane na kowa. Mai da su ya duka a ledan ya miƙa wa Gimba. "Ka kai ma Aliyu su, yanzu nake buƙatar result ɗinsu." "Okay boss," Gimba ya faɗa cikin girmamawa ya amshi ledar. Ba wani ɗauki lokaci mai tsawo ba Aliyu ya shigo ofis ɗin. Lokacin Jack yana tare da Rose suna magana akan wani aiki da ya saka ta. Zama Aliyu ya yi a kujerar da ke kallon ta Rose ɗin, ya miƙa wa takardu na result ɗin. Ya kuma ajiye kwalaben da ke a ledar. "Boss, result biyu fa yayi kama da na farko. Dan a jikin sirinjin jiya, yatsun hannun mutum biyu muka samu, amma ɗaya ya fi fita ne da kyau. Duk da dai haka mun sami yadda muke so. Ka duba da result ɗin jiya da waɗannan na saman, na mutane biyu ne da ke jikin sirinjin, kamar yadda na faɗa maka tun farko." Kai je ya shiga jinjinawa yana ɗalila kansa a kujera. Tuni idanunsa sun canza launi sai wani munafikin murmushi da ke shimfiɗa a bisa fuskarsa, wanda Aliyu da Rose duk suka kasa fahimta. Cikin sauƙi numfashi ya ajiye takardun yana mai da kallonsa ga Aliyu. "Aliyu, kira min Jabir." "Okay boss," Aliyu ya amsa yana ƙoƙarin kiran Jabir a waya. Ko da Jabir ya ɗaga daga can, sai Aliyu ya sanar masa saƙon Jawad. Babu jimawa kan sai ga Jabir ɗin. Jawad da ke rubutu a takarda ya ɗago ido ya kalli Jabir kafin ya mika masa takardar da ya gama rubutun. "Jabir, wannan lambar nake son na san daga shekaran jiya zuwa yau da mutum nawa aka yi waya, sannan mutane nawa suka kira layin."
Amsa Jabir yana kaɗa kai, ya nufi wasu computers guda uku da ke can gefe cikin ofis ɗin Jawad. Hakan ne saka Aliyu miƙewa ya bi Jabir don ya taimaka masa. Rose ma miƙewar da ya ta kuma wajen su Jabir ɗin. Shi ko Jawad ya ci gaba da aikin da yake a kwamfuta gabansa, zuciyarsa na masa wani zugi da ƙuna. Domin ku result ɗin sayin hannun Jack da Shahuda aka samu a cikin sirinjin. Na Jack shine danne na Shahuda, alamar shine ƙarshen riƙe sirinjin. Kusan mintuna 15, Jabir ya juyo yana kallon Jawad da ya mai da hankalinsa ga aikinsa tamkar babu abin da ke damunsa. Boss, ga waɗanda suka kiran da waɗanda aka kira, sai text message guda uku da aka yi, kuma duk ajiyan ne kamar ma kai aka yi mawa. Miƙewa Jawad ya yi zuwa inda su Jabir suke. Aliyu ya saurin tashi ya bashi kujerar da yake zaune. Jawo ta baya kaɗan jiya ya zauna. Da kansa duk ya biya duba, tabbas saƙo biyu shi Shahuda ta tura mawa. Sai dai babu ma wanda ya duba a ciki duk da ya ga shigowar tun ɗazu da safe. Kuma ya duba lambobi uku da Shahuda ta kira a ranar da abin ya faru. Ya ƙura ma lambar ƙarshe ido yana nazarinta. Kallon Rose da ke tsaye yi mata nuni da ta ɗauko masa wayarsa da ke bisa tebur ba tare da yin magana ba. Cikin hanzari ta je ta ɗauko ta kawo masa. Nan ba Amila da tunda yake bai taɓa kira ba sai dai ita ta kira shi ya lalubo. Akan labbansa ya furta "Amila" a hankali. Murmushi ya sake yana cizon leɓensa na ƙasa. Jabir, bincika mai ita ma wannan lambar. Yi magana yana nuna masa lambar Amila. Ita ma da ƙofa Jabir ya yi akanta. Ana cikin haka ne Hafiz ya shigo hannunsa ɗauke da takardu. Ganin sun haɗa kai waje guda ya nufe su yana faɗin: "Wani shagalin ake a nan kuma?" Duk kallonsa suka yi, banda Jawad da Jabir da hankulan suke bisa kwamfuta ɗin. Jabir ya ce, "Wannan su ne ta kira jiya, waɗannan kuma suka kira ta, ga kuma na yau." Shiru Jawad yana kallon lambobin, ya sauke numfashi yana girgiza kai. "Ga su nan," cewa Jabir yana wa Jawad nuni da su. Ya kuma zooming ɗin da zai gani sosai. A hankali rinka nazarin su ɗaya bayan ɗaya. Jabir, ina son na san kowace namba daga ina aka kira da ita, wanda ta kira kuma a ina yake. Amma za mu ɗauki lokaci boss, magariba kuma ta gabato. Kafin Jawad ya magana Rose ta ce, "Bara mu ta nan kawai zai fi mana sauri." Duk juya suka suna kallon ta haddace ɗin da ya lafiya a jikin kujera, yana shafa kasan basa da ɗan taron mai a fuska kaɗan. Sun san ta mayya ce ita ma irin waɗannan binciken, shi yasa suke son zamanta a tafiyarsu sosai. Tana da nadan tana kai kawo, hakan yasa suke binta da kallo. Shi ma Jabir bai fasa ba, dubawa yake daga ɓangaren sa. Cikin mintunan da ba su gasa 5 ba, Rose ta ce, "Namba mai ƙarshe 3434. Mai ita tana a unguwar Sunusi Abdullahi Street, layi na biyu, gida mai lamba 107. An kira ta ne da ƙarfe 10:30 da minti 4 na safe. Za mu iya kiran kamfanin layin idan kana buƙatar jin abin da aka tattauna akan ta, boss." Cikin kafe ta da idanu ya ce, "Kin tabbatar?" "Yes sir, gashi ma ka duba da kanka," ta yi magana tana miƙa masa. Amsa ya shi ma yana dubawa, duk abin da ta faɗa daidai ya gansa. Wani luwiye da idanunsa na busar da huci mai azabar zafi. Kafin ya samu cewa wani abu Jabir ya katse shi da faɗin: "Boss, ita kuma wannan daga asibitin Nasarar mu. Yanzu haka ma mai namba yana cikin asibitin. Sannan lambar da Rose take magana ita ma ta kira shi mintuna 5 kafin ita wannan ta kira sa. Shi ma kuma ya kira waccan ɗin bayan awa 1 da kiran wannan." Da ƙarfi Jawad ya bigi tebur ɗin da computers ɗin suke kai. Sai faman fidda numfashi yake da sauri da sauri. Cikin kakkausar murya ya ce, "Muna idar da sallah ku tabbatar likitan nan ya gurfana a gabana. Sannan mai wannan namba ita ma ku je har gida ku taho min da ita." Ya ƙare magana a matuƙar tsawace. Su duka tsorace suke kallon sa. Gashi dama ba su san komai game da aikin ba, amma sun kula ya ɗauke sa da zafi tun jiya. A cikin girmamawa duk suka amsa masa. Uffan bai sake faɗa ba, sai da ya ɗauki rigar suit ɗinsa yana nufa ƙofa ya ce, "Duk ku kai min su Zangina Road, ina jiran sa a can." Bai jira amsa ba ya ficewarsa. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan, ko kuma yi haƙuri bisa ga jinkiri da aka yi na kawo labari ba akan lokaci ba. Duk da dai cewa yau ranar hutu ce, amma na alƙawarin kawo labarin a yau. Sai dai kuma sanin kanku ne akwai al'amura da nake gudanarwa ranar Juma'a da suke hana ni samun damar lokacin yin aiki, wanda hakan ya sa na mai da ranar Juma'a ranar hutu. Amma kuma duk da haka ne iya bakin ƙoƙarina don ganin cewa na kawo labarin. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 16. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.